A da farko za mu so ka gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Yusuf Yusuf Moriki, ma'aikacin jinya a asibitin Farida, wanda yake kula da mara lafiya inda suke da ciwo na tiyata kamin a musu aiki da kuma a musu aiki na hida.
A ita wannan asibiti, waɗanne irin al'amura ne ake gudanarwa a cikinta a halin yanzu, kama wannan ɗaki na fiɗa ko na tiyata? Waɗanne irin al'amura ne ake gudanarwa a cikin wannan ɗaki?
Kamar yadda aka gama a wannan ɗaki na tiyata inda ake yin hiɗa, aiki ne wanda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare wanda ya ɗauka ana ma patient kyauta ba tare da sun biya ko ebe daga cikin aljihunsu, babu kobo da suke biya, tun daga abin da ya shafi aune-aune da ake na jini, awo na ɗakin hoto, ana yi ne kyauta ba tare da patient ya biya wasu kuɗi ba. Shi ma kai ne fayil da ake buɗe littafin diba patient na mara lafiya ba a biyan kuɗi. Abin da ma ake ma patient idan an ma patient aiki mara lafiya, akan ba shi kuɗin mota da yayin da ya fito domin ya samu sauƙin zirga-zirga.
Kimanin mutane nawa ne aka gudanarwa wannan aikin fara a zuwa yanzu?
Akalla muna da mara lafiya 1,600 waɗanda aka ma wannan aiki, waɗanda suka amfana.
Kamar da kace kimanin mara lafiya 1,000 da wani abu. Zai kai likitoci nawa kuma ɓangare nawa ne kuma wa'anne irin asibitota ne ko wani asibiti ne ake gudanar da wannan aikin?
Kamar yadda muke gani nan, muna asibitin Farida wanda ana wannan aiki a wannan asibiti, akwai kuma asibitin Yariman Bakura, ita ma suna gudanar da wannan aiki. Daga cikin ayyukan da ake yi akwai aikin yoyon fitsari wanda ya shafi gefen mata, akwai aikin ɗaiɗayi, akwai aikin gwaiwa, sannan akwai aiki na yanar ido da makamantan wasu ayyuka da ake yi ga masu yanar ido. Akwai waɗanda suke da matsala ta fitsari maza, su ma ana musu wannan aiki. Wanda kusan zance wannan aiki da ake yi, wani idan ba a biya mai wannan kuɗi ba zai mutu tare da wannan ciwo ba tare da an mai aiki an ɗebe mai abin da ke damunsa ba. Saboda wasu ayyukan suna buƙatar ƙwararrun likitoci da sauran ma'aikatan lafiya kamar masu ba da allura, masu gyara patient, su tabbatar da cewa an ma patient aiki mara lafiya ba tare da wata matsala ba. Wasu ma an gaito su da wasu garuruwa ne. Muna da professors waɗanda ke wannan aiki, muna da consultants da ke wannan aiki, da dukkan ƙwararrun ma'aikata da a gare mu waɗanda aka gayyato daga wajen wannan jiha da kuma cikin wannan jiha. Kuma alhamdulillah suna ƙoƙari sosai wurin gudanar da wannan aiki.
Wato kenan ba likitocin gida ɗaya bane ita gwamnati ta aje, ta ɗauko wasu daga waje domin haɗawa da na gida a gudanar aiki.
Lallai wannan aiki likitotan wasu jihohi an gayyato su, kamar Usman Dan Fodiyo, an gayyato likitoci ƙwararru waɗanda suka ƙware ga wannan aiki domin samun wannan nasara aiki ba tare da an samu wata matsala ba, haɗi da na cikin gida.
Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni domin ganin cewa a sun shigo ciki na cewa ba gwamnati ɗaya kamata ce tana waɗannan tsare-tsare ba?
Kiran da za mu yi gwamnati da waɗanda suke masu zaman kansu, ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun jama'a shine wannan aiki mu dai ba a taɓa yi ne a jihar Zamfara ba sai wannan karo, wanda yanzu ne aka gwada kuma muka ga nasara ce. To muna kira ga wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane masu hannu da shuni su shigo su taimaka wa gwamnati domin ganin cewa an ceto wannan jiha ta mu Zamfara masu fama da ciwo na mara lafiya wanda ya shafi hiɗa da ma wanda ba fiɗa ba.
Akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta a cikin aikin?
To babban
marasa lafiya ko lokacin gudanar da aikin ko makamancin haka?
Babban kalubalen da muka fuskanta shine daga farkon aikin ba mu samun mara lafiya wanda za a mu aiki, amma daga baya da aka bi hanyoyin da suka dace, aka yi shela zuwa ga jama'a, jama'a kullum karuwa suke yi. Yanzu ma idan an diba a wajen wannan ɗaki da muke yin tiyata, muke yin hiɗa, za a ga mutane birjit suna jiran a kira su domin a musu wannan aiki.
Muna godiya sosai.
A da farko baba, za mu so ka gabatar da cikakken sunanka.
Hassan Ibrahim.
Daga ina, wani gari?
Gidan Kwabo.
Eh?
Gidan Kwabo.
Gidan Wace local government kenan?
Kwabo. Gusau Local Government.
Nan cikin garin, cikin karamar hukumar mulki ta Gusau kenan.
Mada Ward, eh.
Mada Ward.
Eh.
Menene abin da ya kawo ka a wannan asibiti?
Abin da ya kawo ni aiki lalura, a ɗebe man lalura ta. Abin da ya kawo ni a ɗebe lalura da Allah ya ɗora mani.
Wace irin lalura kenan?
To tana zo ina nan take ga mara.
Na'am.
In na matsa ta tana komawa kuma tana hatowa.
Masha Allah. Ka taɓa yunƙurin zuwa asibiti kafin yanzu?
To Na yi hankuri, Allah bai nufa ba.
Baka taɓa zuwa asibiti ba?
Eh.
To me ya hana ka zuwa asibiti bayan kuma ka san kana ɗauke da cuta?
To, matsalolin abun ne.
Kamar na me?
Abin tahiya.
Baka da hali kuɗin da zaka je asibiti a diba kake nan. To ya kai ka samu labarin cewa ana yi a wannan asibiti?
To, abin da ya sa ji labari saboda shugabanni waɗanda suke masu adalci ana faɗi waɗanda bayan Allah ke da lalura su zo insha Allahu a ɗebe masu.
To yanzu ka zo asibiti, nawa ka biya kuɗin kati?
Ban biya ko sisi ba.
Ko kuɗin kati baka biya ba?
Ban biya ba.
To ka biya kuɗi lokacin da za a fara gudanar da wannan aikin?
A'a.
Ko naira baka biya ba ko?
Ban biya ba.
Ko naira baka biya ba?
Eh, ban biya ba.
Kyauta za a ma aiki?
Eh.
An yi ko ba yi ba?
Ba a yi ba tukun.
Ana shirin shiga aiki ke.
Eh.
To ka san wanda ɗauki nauyin wannan aiki?
To, gwamna ko?
Mai daraja Zamfara, gwamnatin shi ce ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Dr.
Gwamna.
Dauda Lawal.
Na dare.
Gwamnan jihar Zamfara shi ne ɗauki nauyin gudanar da wannan aiki ka cokam ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda ba su da galihu ko halin zuwa asibiti. Wani fata za ka yi ga ita gwamnati?
Ina mata fatan alheri, Allah Ubangiji ka sa a ƙare lahiya, ya sama zaɓe na sama ba sai an yi zaɓe ba, Allah ya wuce mu da shi da shekara 8.
Wato ka gamsu da jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara?
Na gamsu da jagoranci ne insha Allah.
Kafin yanzu kun taɓa tunanin cewa jihar Zamfara za a samu irin wannan tsare-tsare?
To, ka san shi al'amari na Allah, in Allah ya kawo maku baiwa sai ku ƙara gode ma Allah insha Allahu.
Allah ya ba da lafiya.
Amin dan Qur'ani. Amin amin.
Shafi Lawali.
Daga wani gari?
Daga Mafara.
Mafara. Menene abin da ya kawo ka wannan asibiti?
Rashin lafiya ta kawo.
Me yake damun ka? Wani ciwo ke damun ka?
Mara na guda ya shige, guda ya tsaya waje.
A ya aka ka samu labari ko kuwa ya kawo ka wannan asibiti domin a gudanar da wannan aiki gare ka?
To, wani ne wanda ake kira ko Ibrahim.
Na'am.
Shi ne ya kawo ni.
Ya anshi kuɗi ga hannunka lokacin da zai kawo ka daga gida zuwa asibiti?
A'a.
An taɓa kai ka asibiti kafin yanzu?
Ai.
To me hana a ma aiki tun wancan lokacin?
Babanmu bai da hali.
Babanka bai da hali? Bai da kuɗin da za a gudanar da aikin?
Ai.
To sai ga yanzu da za a ma wannan aikin kyauta aka ma ko biya aka yi?
Kyauta aka yi.
Ko naira ba a samu ko? To ka san wanda ya ɗauki nauyin wannan aikin?
A'a.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin His Excellency Alhaji Dr. Dauda Lawal shine ya ɗauki nauyin gudanar da wannan aiki. Wane fata za ka yi?
Ina mai fata Allah ƙara mai girma, Allah sa gama mulkin shi lafiya.
Amin. Masha Allah.
Suna assalamu alaikum warahmatullah. Suna na Shamsiya Sabi'u.
Shamsiya Sabi'u daga ina?
Daga Tudun Wada Locust.
Tudun Wada Locust na garin Gusau kenan.
Ai.
Ga ki a wannan asibiti, menene abin da ya kawo ki a cikin wannan asibiti ta Yarima Bakura Specialist?
Na zo ne in kawo ɗiyana da ba su da lahiya, suna fama da wata cuta.
Ɗiyanki ba ma guda ba?
Ai, ba guda ba, su biyu ne, da mace da namiji.
Menene abin da yake damun su?
Guda dai wani abu ne ya hito mata ga nan makogaro. Shi kuma guda marina ne guda ya shige cikin ciki.
A ga ina kika samu labarin cewa ana gudanar da wannan aiki?
Mun samu labari ne cikin rediyo.
To kafin yanzu kin taɓa yunƙurin zuwa asibiti ko makamancin haka?
Eh, can kwanan lokacin da yana ƙarami shi wanga mun taɓa yunƙurin zuwa asibiti.
To wane sakamako kika samu a asibiti a wancan lokacin?
To gaskiya an ce za a dai mishi aiki, amma ga lokacin gaskiya mahaifi ne bai da halin yi ne.
Saboda kuɗin?
Saboda kuɗin suna da nauyi ƙwarai.
To kuma sai ga shi yanzu kuɗi aka sa hannunki ko kyauta aka yi?
A'a, ba an shi ko naira ba, kyauta aka yi.
Ko da kuɗin kati ba an sa gare ki ba?
Ko naira ba a taɓa an sa ba gaskiya.
To wane fata zaki, ko kin san wanda ya ɗauki nauyin a yi wannan aikin?
Eh, na san wanda ya ɗauki nauyin wannan aiki shine gwamnan jihar Zamfara ta Dauda Lawal.
To wane fata zaki ga ita gwamnatin His Excellency Dr. Dauda Lawal da suka ɗauki nauyin wannan aiki?
Ina mashi fatan alkhairi, ya sa ya gama mulkin sa lafiya, Allah ka taimake shi ya mashi jagoranci, kuma Allah ya shige masa gaba da dukkan al'amuran shi.
Kasancewa ba gwamnati da yadda alhaki na ta jawo irin waɗannan abubuwa ba, misali, amma wani kira za ki ga masu hannu da shuni na su shigo, ko da ɗaiɗaikun mutane ne, zama cewa suna ba da dama ana ɗaukar nauyin irin waɗannan al'amura domin rage ma gwamnati kanta nauyi da riƙa ma gwamnati a cikin irin waɗannan ayyuka?
Eh, ƙwarai da gaske muna kira ga mutane masu hannu da shuni da su taimaka su ma su sanya hannu a cikin irin waɗannan ayyuka na alkhairai domin su ma su samu tagomashi gobe kiyama.
Masha Allah. Muna godiya sosai, Allah ba da lafiya. Da farko za mu so ki gabatar da cikakken suna.
Assalamu alaikum. Sunana Salaha Sama'ila Biyabiki.
Daga wace ƙaramar hukuma kike?
Biyabiki.
Eh, wace local government?
Tsafe.
Tsafe local government. Ga ki a wannan asibiti, menene abin da ya kawo ki a cikin wannan asibiti?
To, aiki ne za a yi ma yarana.
Ba ma yaro guda ba kenan?
Eh, ba yaro guda ba, yaro.
Yaro kike da shi a cikin wannan aiki?
Yaro biyu.
Menene ke abin da ke damun su?
To, guda shi haniya ce. Guda kuma tun da aka haife shi ban ya da ganin marinan shi ba. Muna nan zanne nan sai muka ji labari gidan rediyo. An ce Dauda ya ɗauki nauyin aikin nan a Bagga Gusau. Sai muka zo muka hau mashin, muka zo bakin titi, muka shigo mota. Ko da muka zo muka tambaya, aka ce ana yi asibiti yau. Da waccan asibitin da wagga asibitin. To, sai muka ga wagga ta yi muna kusa da waccan. Sai muka shigo. Muna shigowa muka yi masu bayani, sai suka ce mu kawo yaran. Muna kawo yaran, alhamdulillahi, duk suka ɗauke mu, suka ɗauki result komi suka cika suka ba mu. Shine suka ce yau mu dawo za a yi ma yaran mu aiki.
Idan na fahimce ki, wato ke ko da kika ji labari ba ki da wanda ya miki iso ko wanda ya miki kafa zuwa ita wannan asibiti na gudanar da wannan aiki?
A'a, cikin gidan rediyo dai kawai muka ji.
Wato shi wanda ya nuna cewa abin da ita gwamnati ta umarta ci na ma al'umma waɗanda ko ba a san su ba kenan, ke ma kina cikin waɗanda ba ke ma san kowa ba?
Ba mu san kowa ba.
To misali, sun kai tsawon wani lokaci suna fama da wannan ciwo?
To, shi dai gudan tun da aka haife shi yanzu shekarar shi 4 kenan, shi kuma wanga shekarar shi 2. Kuma tun da aka haife su suka fama da lalurai.
Kin taɓa yunƙurin zuwa asibiti kuma kamar haka?
Eh, mun je asibiti, amma ba dai ba mu da kuɗin da za a yi masu aikin.
Kuɗin na da yawa kenan.
Eh.
To amma kuma sai ga shi an yi miki shi a
Eh, sai ga shi yanzu an yi mana shi kyauta. Alhamdulillah, mun gode, Allah saka da alheri, kuma Allah ƙara buɗi, Allah ruha asiri.
Wani fata za ki yi ga ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Excellency Dr. Dauda Lawal da ta ba da dama gudanar da wannan aiki?
Muna mata fatan alheri saboda ta hito da aiki da za ta taimaka ma al'umma talakawanta, ba ta goyi bayan su walakanta ba, ta goyi bayan talakawanta, ta girmama su, ta ɗaukaka su, ta fahimtar da su abin da ba su da shi ne ta yi masu. Don haka mun gode, Allah saka da alheri, kuma Allah ya ƙara buɗi, Allah ruha asiri da su da malaman da suka taimaka mana da shi da wanda ya sa su. Allah sa a gama lahiya, kuma Allah sa shi da kujerar mulkin shi lahiya, banda takwas sai ya ƙara sama insha Allah, saboda wanga taimakon da ya mu ƙananan yara da manya, in Allah ya yarda banda shekarkarun da aka yi mashi da izinin Allah sai ya haye. Sannan ga tsaro yanzu duk ya gabata, ko ƙauyukan mu da tashin hankali yanzu babu. Alhamdulillah, mun gode, mun ji daɗin hawan Dauda Lawal Dare.
Muna godiya sosai da wanga bayani.
Wallahi mun gode ko mu.
Da farko baba, ka gabatar da cikakken sunanka.
Ni ne Adamu Ya'u.
Daga Daga ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ta nan jihar Zamfara.
Birnin Magaji. Eh, lalle Allah ya kawo mu wanga wuri, kuma Allah ya sa sun man maraba, sun anshi aiki, sun man aiki, kuma na ji abin alhamdulillah.
Baba, lokacin da ina dai ka samu labarin cewa ana gudanar da wannan aiki?
Daga can abin gamu ta Birnin Magaji.
Birnin Magaji.
Eh.
Ga rediyo kai ji koko?
Ga rediyo ne ji, to kuma sai ga wannan malami ya aika man na Birnin Magaji, wannan sunan shi nika manta, da Birnin Magaji da an ka aiko mana zuwa gare mu can Gusami. To shine sai ɗaya na zabura na zo. Na zuwa uku abin bai yi ba, ni ce to har ka ga can daban da waya ana tambaya ta waya, sai na sai da rediyo na, na sai waya.
Ka sai da rediyo ba ka
Eh, na sai waya don ka a kira ni ban sani ba.
Na'am.
To shine Wannan bayani ya sa gashi yanzu an mamara ba har sun ban kuɗi 2,000 na ci abinci. Lalle kuma ga aiki Allah tabbatar da shi an yi man. Saboda haka ina godiya ga dukkan jama'a da su ma'aikatan zuwa ga gwamnatin da ta kawon ga aiki.
To wace cuta ce take damun ka ba?
To wani cuta ce wadda ta zo man ga cibiya, tsakanin cibiyata da zuciyata. To Allah ya taimaka yanzu sun yi aiki.
Baka san sunanta ba?
Ban san sunanta ba gaskiya, tun da ni dai na ga ciwo ga jikina. To ban san sunan shi ba.
Wane yanayi ciwon yake ba?
To yana man zahi dai ne, kuma nan ga kuiɓi na wani ƙahu na sai wani abu ya taso man kawai yana tafiya kawai kankara kawai hoshe man kashi yana yawo. To shi ne shi an matsala ta. Amma nan gaba na dubba wani abu sai tsakanin cibiyata da zuciyata, to nan ne an kai ma aiki kuma alhamdulillah.
Baba, ka ce ka sayar da rediyo?
Eh.
Ka siyi waya?
Eh, idan ka a kira ni ban sani ba shi ne.
Ka san kowa ya ɗauki nauyin wannan aiki?
Eh, wanda ya ɗauki nauyin aikin ga Shi ne ya'o yake shinko.
Ka sani ko baka sani? Baka san shi ba dai kenan?
Eh, ban san shi ba.
An dai ma aiki ba, baka ma san wanda ya ma aiki ba.
Lalle.
Wanda ya nuna cewa shi wannan aiki ana gudanar da shi ko da ba san daga inda ka fito ba, kamar yadda shi wanda ya umarta a aiwatar.
Na'am.
To ba wannan aiki da aka aiwatar aiki ne da ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal suka ɗauki nauyin a gudanar wa al'ummar jihar Zamfara da duk wanda yake da irin wannan lalura. Wace godiya da fata za ka yi ga shi mai daraja gwamna da gwamnatin sa akan wannan al'amari na ci gaba da ya kawo?
To wanda ina cikakken godiya saboda ya yi abubuwa waɗanda suke masu taimaka ma rayuwa, kuma alhamdulillahi Allah saka mai da alheri. Kuma Allah taimaka wanda ba a ba Allah ba da iko a yi mashi. Eh, shine ina godiya kuma ina fatan alheri, Allah sa mu cika da imani. Adalla.
Yanzu wani yanayi kake ji wa wannan aiki da aka yi ma?
Alhamdulillahi, ina san ai cikin sa'a kuma ban da wata damuwa. Na san yadda ni ga aikin gaba matsala ana hira da ni kuma Allah zai warkar da ni. Lallai alhamdulillah.
Lokacin da ake gudanar da aikin, ka ji wani yanayi na ciwo ko wani abu ko baka ma san aiwatar da aikin ba?
Lalle lokacin da sun ka tambaye ina jin ciwo, nake ina dan jin ciwo, amma sai sun kara mata allura sai na baje wannan zahi har an ka hada aikin.
Bacci kai aka ma aikin koyi da kai?
A Allah bai daina da bacci ba har an ka gama aikin ina ana hira da ni.
Ana hira da kai?
Eh.
Kuma aiki aka yi?
A aiki lahiya lau alhamdulillah.
Kuma ga kai yanzu baka jin komai?
Ya ban jin komai. Na san da duk abin da mutum ya ji dama ita lahiya a hankali ta ka shiga. Ciwo ka shiga abu guda, amma lahiya sai a hankali. Lalle.
To ba da ba Allah Ubangiji ya ba da lafiya.
Amin, kuma ina musu godiya, Allah saka musu da alheri.
Amin.
Eh, Allah taimaka.
Amin.
Yawa shine bayani.
Assalamu alaikum, sunana Lauli Hassan Shemuri, Assistant Program Manager, Zamfara State Eye Program.
Dangane da wannan shiri da ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, suka ɗauko na tallafawa al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda ba su da galihu ko ƙarfi akan cutar yoyon fitsari, hayaniya da ciwon idanu. Wani tsari ko kuke da shi a ɓangaren ku na idanu dangane da ganin cewa wannan haƙa ta cimma ruwa da shi mai daraja gwamna ya ɗauko?
Assalamu alaikum. Tsarin da muke kan shi shine mu muna yin tiyata ne ga waɗanda adda yana ta idanu. Muna da abokan aikinmu da ke can ƙauyuka waɗanda suke wa screening ɗin mara lahiya waɗanda adda yana, su turo su su taho nan mu sake screening nasu. Waɗanda wasu dalilai suka hana a yi musu aiki, mu faɗa musu cewa ba za a yi musu aiki ba. Waɗanda kuma suka tsallake screening ɗin da aka yi aka tantance su, to za a yi musu tiyata. Kuma tiyata ɗin nan, kamar yadda tsarin yake, kyauta ake yin tiyatan nan. Kuma in aka yi aka gama, rana ta biyu da ake buɗe idanu za a ba su magani da gilas da kuma kuɗin mota na komawa ta su zuwa gida. Kowane mutum ɗaya ana ba shi 4,000 ya koma da su gida.
Dubu
huɗu.
Wato bayan aikin da ita gwamnati ta yi kyauta, kuma akwai wasu allowance da aka ware Da su majinyata ke amfani da su wurin koma gida.
Kwarai da gaske.
Wanda ya nuna cewa ko kwabo ba a kashewa, ko da kuɗin kati kenan.
Babu.
Hasali ma ku kuke bayarwa idan an To a ta ɓangaren abin da ya shafi nasara, wace nasara kuka cimma wa dangane da wannan aiki tun fara shi zuwa yau, kasancewar duba da mafi yawa tsofaffi sun yawa a ciki?
Kwarai da gaske. To, alhamdulillahi, gaskiya kullum muka yi aikin nan cikin nasara ake yi ne, domin duk in aka yi aikin nan, akalla yanzu ga tsarin da muke da shi na yau, muna son mu yi wa mutum 80. Ko mutum 80 ɗin nan za ka isko kowane idon da za a yi ma aiki bai gani da shi gaba ɗai, amma cikin yadda ta Allah gobe da sahe wanda duka biyu ne ba su gani, saboda an buɗe guda ɗin nan, ba sai ɗan jagora ya ja shi ba, zai iya yin tafiya da kansa insha Allah.
Wani ƙalubale kuke fuskanta, duba da cewa tsofaffi ne, an san cewa wasu idan tsufa ya zo zaka ga ana ɗan samun abubuwa na rikita da sauransu? Wani ƙalubale kuke fuskanta, ko ta ɓangaren aiki ko ta ɓangaren kayan aiki ko su waɗanda ake yi wa aikin?
To, ƙalubalen da muke fama da shi shine na tsaftace wuraren da suke zama. Akasari za ka isko wani tsofo ba zai iya faɗin ma yana jin hitsari ba sai ya kai ga hitsarin ya kai ga ya kusa hitowa. Wani yana iya a bashi ruwa da zai sha, ya sha ya zubar da sunan wurin. Wani kuma za ka isko ba zai iya faɗa muku cewa ma ko yana jin fitsari ba sai in an ga alamun cewa akwai sanyi kusa da inda yake. Sannan wani ƙalubale wanda muke fama da shi shine na waɗanda ke zowa daga nesa da ba mu da wuri na kwantar da su. Muna da ward da aka fara gini wadda Allah bai kaddari an rufe ta ba har yanzu. Akasarinsu da lokacin zahi suna iya su kwana nan waje ɗin nan. To amma yanzu gashi sanyi ya fara yi, muna fama da ƙalubalen waɗanda ke zowa daga nesa saboda rashin wurin bacci da suke da shi.
Duba da cewa ba gwamnati ɗaya kamata a ce ta shigo cikin irin waɗannan al'amura ba, akwai waɗanda za su iya ɗaukar mafi ƙaranci mutum 5, 10, har mutum 20, har zuwa mutum 100 ma a cikin aljihunsu. Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni misali na su shigo, kuma ƙofar ku a buɗe take na ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, domin an riƙa ma gwamnati ita kanta wannan abun, domin sauwaƙa ma gwamnati ta wasu ɓangarora?
Ina kira ga waɗanda Allah ya sahale ma zarahi. Gaskiyar magana, idan mutum zai duba ga mahimmancin da aga idanu tun gare shi kan shi, so ya kamata idan ya san cewa wannan baya gani kuma akwai abun da zai iya taimaka mashi wanda zai iya sa ganin shi ya dawo. Gaskiya akwai buƙatar masu ƙarfi da zarafi akan irin waɗannan abubuwa su taho, ƙofar mu buɗe take, su yi magana da mu, mu haɗa musu bakin abin da za su iya kashewa don yi mutum daga mutum 10, mutum 5, mutum 50, 100, bakin ƙarfin abin da mutum yake iya sai ya zama an yi masu. Shi ita matsalar idanu rashin bincikawa ne. Wani ma ɗan uwanka ne na jini wanda yana da hakki gare ka. Idan aka bincika, in ka ji mutum ya ce yana da matsalar idanu, kana da zarafin da za ka iya so ka ɗauke shi ka kai shi asibiti. In ka kai shi asibiti, za ka iya gano cewa wataƙila ma abun da za a yi mashi ba wani abu ba ne ba, illa shi don bai da shi ne yake jin tsoron zuwa asibiti ɗin. Gaskiya masu zarafi muna kira gare su su yi ƙoƙari su taimaka. Za su riƙa ganin mutane da matsalolin nan zaune tare da su, amma saboda rashin sanin menene matsala ɗin shi yasa har ba a ɗauki nauyin abun ba.
Ta ɓangaren ita jinya, ya tsarin jinya, kimanin wani lokaci ne majinyaci ke ɗauka a lokacin da aka gudanar mashi da wannan aiki ya samu warkewa?
Akasari shi matsalan idanu, idan aka yi aiki ɗin nan, rana ta biyu da za a buɗe, in aka buɗe idanu ɗin nan, abin da ya rage ga mutum ya ci gaba da ɗiga magani. Za a kawo mai dokoki na baya sallah ya yi sujada, ba zai kwanta bangon idon da aka yi aiki ba, zai kwanta reren ne, in ya gaji ya kwanta bangon idon da ba ya aiki ba. So wannan dokokin sun tsaya bayan kwana 14 ne. Da an yi sati 2 da abun, mutum yana iya koma ya ci gaba da sauran wasu abubuwa nashi, illa dai ya ci gaba da sanya gilashi ɗin shi baƙi da aka bashi, domin ya gilashi baƙi ɗin yana taimakawa wajen ragewa haske da ke yin yawa ga idon da aka yi ma aiki ɗin.
Kafin zuwa ita wannan gwamnati, a gwamnatocin da suka gabata, akwai gwamnati ta taɓa yunƙurin gudanar da irin wannan aiki tun lokacin kama aikin ku a wannan guri ko kuwa?
Eh, an taɓa yin aiki amma ba irin mai wannan tsarin ba gaskiya. An yi aiki na idanu ba mai irin wannan tsarin ba. Wannan tsarin ya bambanta da duk tsaroran da muka wo baya gaskiya.
Wane fata za ka yi ma ita gwamnati da ta ɗauki wannan al'amari, wanda kuma ga alama na ga yanayin fuskar kana cikin farin ciki na wannan nasara da kuke ganin an samu, duba da cewa ku kuke aiki kuma kun san ƙalubalen da al'umma suke fuskanta na rashin maɗauka nauyi ga wannan aiki?
So ina ma gwamnati fata ta alheri da kuma Allah ya ƙara ba su ikon riƙewa wajen yin wannan aiki mai alheri nan duniya da kuma lahira. Domin duk wanda ya san albarkar da akwai ga ka buɗe mutum idanun da da ba su gani, gaskiyar magana ba zai gajiya ba wajen ci gaba da wannan aiki. Don haka muna ma gwamnati fatan alheri, kuma Allah ya ƙara ba su ikon yin ayyukan da al'umma za su amfana da su fiye da haka. Domin in ka duba daga cikin waɗanda za su zo su amfana da aikin nan, wani ya yi, ya yi, ya yi, ya yi duk abun da ake wajen yanda za a iya buɗe idanun nan, ba zai iya ba. Sannan kuma in ka koma mu harka a siyasance ɗin ma, ya wahala a fati ɗin, amma wannan aikin shi kaɗai zai iya amfana da shi, don shi ba ma'aikacin gwamnati ba, kuma ba mai wata hulɗa wadda za ta iya sa je anshi kwangila ba. Amma cikin iko na Allah, gashi Allah ya albarkatar da abun, ya bunƙasa har ya kai ga waɗanda su suna son gwamnatin amma ba su iya kaiwa ga gwamnatin in ba ta hanyar wanga aikin ba.
To ya kyau, muna godiya, Allah Ubangiji ya sa.
To amin, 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 amin.
Allah ba da nasara.
Amin, amin.
Baba, za mu so ka gabatar da cikakken sunanka.
Ismaila Umar Rawaya.
Daga wace local government?
To yanzu dai Ta Bungudu kenan, eh.
Ta Bungudu kenan. A gashi kana wannan asibiti, menene abin da ya kawo ka?
Idanuna da ba da ganin da su suna da yana, shine ne ya kawo ni nan ne don a diba man.
Nawa ka biya lokacin da aka wannan aiki?
A ko kwabo ba.
Ko kuɗin kati baka biya ba kenan?
Ko kuɗin kati ban biya ba.
Lokacin da ake gudanar da aikin ko bayan an gudanar da aiki, akwai wani yanayi da ka ji yanzu ga jikinka sabo?
Alhamdulillah, ban ji wani yanayi mai matsala ba.
Ɗaukaka aka shigar da kai ko kai ka shigar da ƙafarka?
Ni na shiga da ƙafata.
Wa ya fito da kai?
Ni na fito da kaina kuma.
Wani fata kake, kuma ko ka san wa ya ɗauki wannan aiki?
A ina da fata alheri ga wanda duk ya ɗauki wannan aiki, Allah ka ƙara rufa masa asiri duniya da lahira.
Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin His Excellency Alhaji Dr. Dauda Lawal ita ce ta ɗauki nauyin gudanar da wannan aiki.
To alhamdulillah.
Wani fata za ka yi ga ita wannan gwamnati?
Allah ya saka mashi da alheri, ya kai shi ga shugaban ƙasar Najeriya.
Amin. Kahin yau ka taɓa yunƙurin zuwa asibiti don wannan matsalar?
Eh to, an dai ma guda ta dama wancan watanni. To yanzu kuma sai na dawo an kai wagga ta hagu.
Wancan lokaci kuɗi ka biya kenan?
A ko kwabo, har sai da an ka bani kuɗin kabu kabu.
Wancan na farkon ma da aka Shi ma na yanzu da ake yi, an ce har kuɗin kabu kabu ana baku da ɗan riƙe abin da za ku riƙa, haka ne?
Na farkon ma da aka Ƙwarai, insha Allah.
To masha Allah, to muna godiya sosai wa Allah Ubangiji ya
To Allah saka alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.